Wallahi in dai kai ɗan Nijar ne, kama Allah godiya da Allah ya kawo wannan gwamnatin ta CNSP saman mulki. Duk irin soyayyarka da Abdurrahman Tchiani, wallahi idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe sai ka ji soyayyar ta lumku a cikin ranka. Wallahi ban taɓa sanin waɗannan shugabannin sun zo ne ba kawai don su gyara mana ƙasar Nijar ba, sai da na kalli wannan dai ba. Idan baka kalli wannan dai ba da aka yi a jiya ba, da sarkin musulmin Junju ya yi wata magana mai mahimmanci wadda ya kamata duk ɗan Nijar ya saurare ta, domin ƙudurin da Abdurrahman Tchiani ya ɗauka na wajen ganin sai ya sauya ƙasar Nijar. Don Allah don Annabi, kafin ka kalli wannan bidiyon kamin sharing ɗin shi, domin ban taɓa ma damuwa da amma wani sharing ba irin na wannan bidiyon. Ina son 'yan ƙasa da suke ƙasashen waje su san irin ƙudurin da shugaban ƙasa yake ɗauka wajen ganin ya magance duk wasu damuwanni da suke cikin ƙasar Nijar, musamman abin da shahi abinci. Dan Allah dan Annabi mu saurari wannan dai ba daga farko har ƙarshe. Dan Allah kuma kamin sharing kin wannan bidiyon, kafin ma ka da kallonta, ka mana like kuma ka faɗa mana ra'ayinka a commentaire wajen jin wannan ƙuduri da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake ɗauka na ganin ya kawo ci gaba a ƙasar Nijar. Wallahi duk irin soyayyar da kake ma Abdurrahman Tchiani, idan ka saurari wannan jawabin da yake ɗauka na ganin ya sauya ƙasar Nijar, wallahi sai ka ji soyayyar ta lumku cikin ranka. Amma ga bidiyon a nan, yau a ƙasa ma zan sa muku bidiyon. Da a sama nake sa bidiyon, amma yau gashi a nan zan sa muku wannan bidiyon. Dan Allah dan Annabi mu kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, za mu ji wasu muhimman bayanai na ɗoka wanda shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake ɗoka wajen ganin ya kawo sauyi a cikin ƙasar Nijar. Ga bidiyon nan mu kalle shi daga farko har ƙarshe, kuma sannan ku gaya mana ra'ayinku a comment section.
Shi wanga guri da ake so a cimma, mi ya kumsa?
Na ɗaya.
Shi shugaban ƙasa mi ke bashi takaici, mi ke ɓata mai rai?
Har ya sa hito don
Har ya sa ya hito da wanga guri na shi, har ya kira shi shi DG na abin ga azamai wannan nauyin. Ka san ba a cewa mutum ya fara da zero. To ya akwai wani shifir da ake faɗi mu zero, haka an ka ɗauki Onaha. Saboda shugaban ƙasa lokacin da ya ɗauki mulki ran shi ya ɓace, an ce an liƙe muna frontier, an ce yunwa ta kashe mu.
Yunwa ta kashe mu, ba abinci.
An ka zo aka ce ga 'yan Nijar can na bara ƙasar waje. Ya ce to daga yanzu har ran da Allah zai sa ya ɗauki karaga ya miƙa, sai an wuce matsayin ɗan Nijar ya yi bara, sai an wuce ɗan Nijar a ce babu wurin noma, ba za mu noma abin da za mu ci ba. Shi awa ganiya da wanga kuduri da aka doka.
Na'am.
Wai ka san da shinkafa ton nawa ake buƙata Nijar?
A'a, sai ka haɗu.
Ton 580,000 ake buƙata Nijar ga shekara.
Su ake saiwa daga ƙasashen waje.
Su ake buƙata Nijar, in sayo su aka, in noma su aka, su ake buƙata.
Na'am.
Ka san da ni abin ga hawan shugaban kasa zakkuwa yanzu shekara ta farko cikin dan abin nan bayan Levensis da ya ce 'yan kasuwa ku zo ku kama muna a rage kuɗin shinkafa don sauransu na munafukai. An ka kulla da su, aka ce in shinkafa ta yanke Nijar mutane za shiga bugun hali, mulki na faɗuwa. Sun ka sa hannunsu cikin makirci, talaka ba ya san shinkafa. Ta zam ana ganin 'yan Nijar suna sayan shinkafa, suna shiga layi, ana wada cikin dole a ce ga Nijar sojoji sun ɗauki mulki sun yi kunya. Shugaban kasa ya da soja kuma Ridi Niger ya ce na baka mission, duk abin da zaka da sahe da rana in Onaha ta yi wurin noman shinkafa ko ku surhe mana ita. Ka san da akwai tura Tilberi, nan shiga garin Tilberi ne, in tsohon izin ce ta Ridi Niger ce. Akwai nan inda muke kirkisai nan bayarwa, akwai Takwalo. To shugaban kasa hawan gana shi yayi gaugawa ya ce duk abin da za ku buɗe mana tagaya. Tagaya ana buɗe ta bana. In an haɗa uku, in an haɗa hudun ga zai tashi ton 45,000 da ya suke surhewa. Dibi abin da ake buƙata, dibi abin da waɗanda kamfanin guda huɗu suke surhewa. Yanzu shugaban kasa ya matsa ci ai wata da gaugawa Difa, saboda Difa na shinkafa har ta hita hankali. Ya ce ai kamfanin Ridi Niger Difa wanda zai surhe 50,000, in an haɗa kusan 100,000.
Na'am.
An hau hanya. Wai wanga 2025 ne nake gaya ma. Onaha na yin wuri, Ridi Niger tana markewa, tana surhewa, talaka zai ƙara samun shinkafa da arha.
Na'am.
To wanga wai zancen 2025 ne. Daga juillet 2025 Ba shekara biyu ba, ayyukan gada an kai yanzu.
Yan ƙara shekara guda. Na'am.
Merci.
Kowa ya gani shinkafa ana noma ta sau biyu ga shekara. Wani wuri har sau uku. Amma shugaban ƙasa ya gano da ba a iya control in sama. Me ana iya control in
Sai an.
Ƙwarai.
To in mun ka tsallake mu bakin mu, mu ya kasance mun cimma gurin da ake so a cimma, to mun hita kunya.
Gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Kashi gurin na shi shugaban kasa. Wanda kuma shi Onaha inda sahe ne inda rana ne ana kiran shi. Kullum cikin kwantar yake. Riz du Niger ana kiran su, ina kun ka kai, ina yake. Amma abun da ke da zahi ya kasance mutanenmu wai ana zancen ci gaba, kana zakwa ka ce mana gonar kakanka ce.
Na'am.
To abun da ya shahi ƙasa, mutane su sani, da sarakuna da malamai da 'yan ƙasa su sani ga dokan mata duniya gaba ɗaya, ƙasa ta sarki ce, ƙasa kuma ta gwamnati ce.
Munafukai za ka ca. Munafukai.
Ƙwarai.
Duk kai ko gidanka ne gwamnati tana buƙatar ka, dokar ƙasa ta ce ka tashi, saboda abun da za a yi ba unhwanin kai ɗaya ba ne, unhwanin
Merci. Gaskiya.
Wani al'umma ne gaba ɗaya.
al'umma ne. To inda amfanin al'umma ya taso, babu zancen na kakana na ubana ne, na wane ne, na wane ne. Kuma mahi yawancin waɗannan mutane sai gwamnati ta tashi tsaye ta buga sakanta ta milki, saboda ba za a lallashin talaka ba.
Merci. Wallahi haka nan ne.
Huta ki zama talaka.
Ƙwarai.
Ya za ka zakkuwa kakanka ya amshi diyyar shi, kai shi ka zo ka ce wai ai ba ido da majan ku ba. In ba Niger ba da an bar malalata 'yan siyasa sun yi mutane shegantaka, kuma dibo ga lalata Onaha na yi. In dai ba a gyara cooperative ba, ko gobe sai mun dawo gidan jiya, saboda cooperative ta koma kamar gado,
Sosai.
Wallahi.
wa ya sabka kanin shi ya hau, suke da monopole in engrais. In kan lura ba ba a yi shinkafa ba, saboda wani bakin engrais sun ka kawo da sun ka zuba inda duk ake buhu 100 da kat an ka samu tara.
Sai aka faɗi. Subhanallah.
Saboda sai bayan shinkafa ta aihu ta kare, angaren na nan bai narke ba. Nan ganyen nan duk inda ake cooperative ke badawa an kayo shi, saboda an ba su izini su kai su kawo engrais.
Ko.
To wacce lalata ce kai kana president in cooperative, ka riƙe engrais, ka riƙe perimeter, ka ce komi in mutum bai tare da kai baka bashi, in mutum bai jam'iyyar ka baka bashi. Yanzu an ɗauko tsari, an ce a marke duka, a gyara muku wuri ya koma sabo, ku so ku yi aiki, ku so kuna mutane lalata. Ba a lallashin kowa, ko kai aiki ne ko a ɗauka mataki, babu zancen lallashi, zancen ci gaba da ƙarfi ne
Ƙwarai kuwa.
Merci.
da kaso girma da arziki ka yi da kai da ba lallashin ka ba ne za a yi aiki ne za a yi tukuru, saboda
C'est bon.
Insha Allah.
nauyi ne aka azama Riz du Niger, kuma soja ne, kuma kullum haɗi ne kai soja in kai échoué civil na dariya ku
Merci.
Ƙwarai.
Wallahi.
kuma kun ba mutane kunya. To shi ne an wanga aiki da ka gani tukuru, Riz du Niger 24 heures sur 24
Suna ta
Sosai.
suna ta yi har yanzu.
sulhun shinkafa.
Wai ka bari baka labari, ka san da daga hawan mulki da shinkafa ta yi tsada, don Riz du Niger ba ta da subvention, ta daɗe ba ta da subvention. Shugaban ƙasa ɗauki miliyan 600 ya ce ku ce ku hara ku sai da shi 11 mil, 11 mil, 11 mil, 11 mil, miliyan 600. Shekara ta kyau bara bara miliyar 2 an ka rubuta musu da subvention. Yanzu 2025 miliyar 3 an ka rubuta mu Riz du Niger. Wai don talaka, shi gurin shugaban kasa talaka ya samu sauƙi, shi ne talaka da ya samu sauƙi.
Ko.
Mu hita batun wa'in 'yan kasuwa da an kana ga unhwani da su don a ci amana ƙasar ga, don abinci in yayi tsada talakawa za su hitowa su ce ba mu son gwamnati, mu ba gwamnati ban gane mata ba, ta cuce mu, so zawa ga sun zo su gyara
Ba mu son soje.
Munafukai, munafukai za ka ca.
su kansu dai sun ka sani. Duk shirme ne. Kai haraka ci gaba da ka bi a yi da kai da kakka yi, gurin nan da an ka sama gaba, Allah yana tare da mutane kuma za a cimma wannan guri.
Insha Allah.
In Allah ya so ya yarda za a
Ita muke buƙata.
Ƙwarai kuwa.
cimma wannan guri. To mutane sun ɗauko hanya, kai a tsaya a gyara
Ƙwarai kuwa.
Insha Allah.
cooperative, tsarin ta a gyara shi.
Insha Allah.
Shi tsarin cooperative kamar yaya ne kuka ga ya kamata a yi mata gyaran huska?
Cooperative da yawa lokacin siyasa babu sarakuna ciki, babu sarakuna ciki. Mutane ne da an ka gani an ɗauke asalin wurin na gonakin kakin nan su ne lokacin kunci, an ka kire su, an ka ba su diya wurin su. Kenan wurin ya hita zama nasu, ya zama na ƙasa, ya zama na al'umma. Ai ƙasa ba ta tahiya, ita nan iske tana ake yi. To sai kasance waɗannan mutanen da a ta a ɗauko yanzu misali mutumin da annan Tilberi, da ta ɗauko mai mutumin Difa, sai ce ai an yi mai rashin gaskiya ko. To ku da gonakin kakin nan ku ne, to sai ku yi profite. Misalin ka ɗauki hectare guda, hectare guda yana da à peu près 25, 25, ana samun 400 mètres carrés, kusan 25 cikin shi hectare guda.
Kenan.
Kenan waɗannan perimeter su ne ake kira 018, 019, 20, 24, haka ne ake raba su. To sai ka ga mutum guda ya ce ai tun da asalin gonar kakar shi ce, shi ɗaya takwas zai ɗauka. To su sauran bayan Allah da a cikin gari wanda duk gonakin ne da shi ne kuma kowa ke rayuwa, kai dai an baka, kuma sai yanzu kai kuma sai ka fara ba da su tritas, ka ba da ka saida mu wani, har ya kai yau sai kai takarda, har a samu mayor wanda zai so ya sa kashe shari'a.
Kuma ya ƙaƙa zai.
Daga nan ta fara, mayor zai sa kashe ya ce tabbata wurin ka ne, kai kuma ka tai kadastar ai ma titre foncier bisa kan propriété in eta. Rikici ya taso, mayor ya ce ba da ni ba, sai a ta justice. Amma la force reste à l'État. Abun ci gaban ƙasa ba a tsaya sauraron ra'ayin mutum guda.
Ba a ra'ayin mutum guda shi riƙe ra'ayin shi, in shi zai ya ta ce ta shari'a shi. Mai aikin da an ka ɗauko na al'umma ba za a sa ya ci birki ba saboda ran son ran mutum guda.
Gaskiya.
Sarakuna da da ma'aikata ne, manoma ne.
Gaskiya.
Sun san da sarki cikin nashi ake ci, talakawan na kama musu ana noma.
Wallahi.
To yanzu da siyasa ta zo sai a ce don me za ka noma gona
Kuna dai ji ko?
Gonar sarki.
ubanka, gonar sarki? Kai ka nomi gonar ubanka, ka nomi gonar sarki. Sai kasance sarakuna yanzu yan bariki sun yawa cikin su, noman ma da yawa cikin su ba su damu da shi ba.
Sun ka bari.
Saboda yan bariki sun yawa cikin sarakuna, da yawa ba su noma. Mai ana samun sarakuna da har yanzu suna nan tsaye bisa kan wannan al'ada, suna noma sosai.
Wallahi.
To kenan abin da ya kamata a yi, sarakuna su gane da shi noman su ne ya kamata su ba da misali.
Su shiga gaba ba.
In kai sarki kana yi, talaka in ya zo ka haima ya roƙe ka, sai ya yi tunani ya kai ka samu balle shi shi roƙe ka. In ka zo ka roƙi sarki ce akwai gona ina baka, ni ma noma na yi.
Merci.
Ƙwarai.
Wallahi.
Kenan basarake da malamai su ne ya kamata su ba da misali bisa kan wagga ta da ake yi ta noma na a samu ƙasa ga ta ci da kanta, ta ɗauki nauyin kanta.
Na'am.
Kashiyar na magana take, amma in babu goyon baya, munahuci yayyawa, son banza yayyawa, ba za a taɓa ci gaba ba.
Ƙwarai kuwa.
In sarakuna sun ce son banza suke so, ba su son aiki, ba za a taɓa ci gaba ba.
Wallahi.
In malamai sun ce son banza suke yi, ba za su taɓa aiki ba, ba za a taɓa ci gaba.
Wallahi.
In al'umma sun ka ce son banza suke yi, ba za su taɓa aiki ba, ba za a taɓa ci gaba.
Merci.
Dibi program yau Grand Irrigation, mutum nawa sun ka samu aiki?
Ba su da misali.
Suna da yawa.
Ƙwarai.
Tsakanin ɗan dako, tsakanin mai shago mai sayar da siminti, tsakanin mai sayar da waya.
Mai martaba sarkin musulmin Jinju, wallahi maganar ka haka take.
Duk alheri ne, kuɗi ne ake kashe matalaka.
Ƙwarai.
Ba dole sai shinkafa ba, shi wanda sai da waya ai ya ƙaru.
Ƙwarai, ga sunan ana ta yayyankawa wuri wuri ga
Yanzu wanda ke da motar ɗauko ƙasa, wanda ke da ƙasar kariyar in an ka sai ƙasa gare shi, economy ya yi turne, an ci gaba.
Ƙwarai.
To wannan grand irrigation ce mutum dubu nawa ke ga aiki, shance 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 17 waɗanda yau wani hata ke bisa gare su, mutum nawa ke ga aiki?
Gaskiya.
Suna da yawa.
To dibi shugaban ƙasa niyyar shi ana yin wanga ne kuma da ba za a yi lansan petit irrigation. Ka san da akwai ƙauye 3,000 da ake 13,000 da ake yin noma. Kuma niyya ko wane ƙauye a yi mai hectare 5. Bisa kan kuma kowane hectare 5 samari 200 na iya aiki. Zai tashi an terme de création d'emploi wurin mutum miliyan 2.6 za su samu aiki.
Kai. Kai jama'a, wallahi kuma Allah godiya.
Kai gurin da shugaban ƙasa ke so a cimma bisa harkar noma, ƙasar ga sai ta fara hidda abinci tana saida su ƙasar waje. Dibi lalacewa mutanen da suke mutanen banza ne. Wai ya za a yi a zo a ce wai an sa doka ta a bar hita da abinci.
Mutanenmu wanda suke ƙasashen waje, ku dawo. Kawai ku dawo gida.
Mutane na sata hita da shi.
Wannan gwamnatin ta ɗauki wani ƙuduri wajen sai ta sauya ƙasar Nijar.
Da an ka ce ga a hita da shi, ai don unhwanin ku ne, in yayi yawa cikin ƙasa arha zai yi.
Aka samu wasu suka laɓa
Saboda an ga abin da Onaha ta yi, noman da amfanin an ka samu bana
yana da yawa.
yana da yawa. Wai mutane ke sata hita da shinkafa waje, suna sata hita da haci waje,
Ta Allah shi.
Da wake.
da wake.
Sai da aka kama su.
Unhwanin mi mai munahuci ko a baka kuɗi, turawa su baka kuɗi ka tai ka sai abinci ka ɓoye don azumi ya zo talaka ya wahala, abi gwamnati ana ta iko. Ai Allah ba azalumin sarki ba ne.
Wallahi.
Ƙwarai.
Wannan gaskiya ne.
Kada ba da ana ga rayuwa ba, duk wani munafuki, duk roƙon Allah da an kai, wallahi za ta bayyana.
Ƙwarai.
Ka san bayyana za ta yi.
Ba zai taɓa faɗuwa ƙasa ba.
Bari ba ka wanga zancen noma da ka gani, akwai noma da yawa da ake yi, mutane daga Nigeria suke amso kuɗi.
Tabbas.
Avance na su sai angare su zo su ba masu noma, suna ba su masu noma duka a ba su kuɗi daga hotuna fa kai tun an zuru. Tun an zuru sakwara desa duk wannan yanki ka zai sai tanda siya.
Da in an ƙare su zo su amshe amfanin gona.
Kai akwai ran da ake hita da talam, akwai satin da ake hita da ina ganin kusan talam 3 ko talam 5 Milton na tsakanin lokacin da ake hita da Milton tsakanin siya tanda kominin su dai ana shiga da su ta kamba. Zama za mu yi komi sai dai mu cuci ƙasarmu, ana sata hita da abinci, alheri ne.
Ba ko kusa.
To shi yasa ɗan Nijar sai Allah.
Wallahi.
Sai an ci gaba da addu'a da kuma doka.
Ana na ana addu'a amma sai da buga.
Sai da bugun doka.
Kawai shi ke ta dare.
Wallahi.
Na'am.
A sai doka ta aiki.
Da ake zancen kunce, ake zancen wane ne? Sojoji na yanzu suna nuna muku ne kamar kun waye, ana son ku a tai da hankali da fahimtar da ku unhwanin ku ne don ku ku canza hankalinku, amma in ta kai ba ku gane ba, kai buga za a yi don a cimma burin da ake so a ci, tunda unhwanin talaka ne ba a tsaya lallashi, haka
Wallahi haka. A buga kawai.
Ƙwarai kuwa.
iko ya gada.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Wallahi a buga. A buga. Da Allah dan annabi ya kuka ji wannan muhawara. Na rantsi da Allah wannan muhawara sarkin Juju ya heɗe biri hawo tsiya. Wannan jawabin nashi haka yake. Dan Allah dan annabi ku sa mana ra'ayinku a comment section. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka sa mana ra'ayinka a comment section. Shin ya kuke ganin wannan bayani na sarkin Jinju? Sai mun game a wani sabon bidiyo. Wallahi na ji daɗin wannan shiri. Kai jama'a, 'yan Nijar mu ma Allah godiya.